To, assalamu alaikum mutanen Nijar, ina son ku sosai, ku ankara fa, wannan abun zagon ƙasa ne. Najeriya da Amurka duk abu ne wadda tsakanin bashin da take bin Najeriya ma kawai bata isa ta sa Najeriya hankalin ta ya tashi ba. Amma shawarar da nake bayarwa shine duk maganar da ake yi na wai sojoji za su zo Najeriya daga Amurka da waye, wallahi tallahi 'yan Nijar, ƙarfin aikin sojojin kuma ya dawo bakin bodan tsakanin Najeriya da Nijar, ku tara sojojin ku a wannan wajen ne, kuma kar ku yarda duk wani ɗan Najeriya ma muku hijira ya je ƙasan ku. A Najeriya ko malamin addini ne, ku tare shi, kar ku yarda ya tsallake ya shiga Nijar kawai. Ku tare bakin iyakan ƙasan ku, wannan abun zagon ƙasa ne. Donald Trump bakinsa ɗaya da Macron, shugaban ƙasan Faransa. Wannan abun ɗin ni a tunanina ana ƙarƙashi ana ƙoƙarin yadda za a yi sai an kai muku wani mummunan hari ne ma har Nijar kawai, domin wannan abun munafurci ne. Najeriya kam ai baiwa ce a wajen Amurka, ba yadda za ta yi ta yadda Najeriya hankalin ta ya tashi. Mu bashin da ta ba Najeriya ma har mu mutu ba za mu iya biya ba. Mu mun riga mun san wannan abun zagon ƙasa ne. Kuma Abdurrahman Tchiani, ka kula da ƙasanka da kyau, kowane irin hanya ne na shigowa ƙasanka a toshe shi. Ku tsaya tsayewan daka, ku kiyaye hakkokin ƙasanku, ku tare ta ko ta ina ku tare kai. Wannan abun munafurci ne. Mu a bar mu Turawan su zo mu mutu da su. A bar mu da Amurkan ta sauka a Najeriya, in ta fasa sauka ma Allah tsine mata albarka. Amma Nijar, ku kiyaye ƙasanku sosai da kyau. Saboda wannan abun ɗin zagon ƙasa ne. Tinubu a ECOWAS a waye duk gindin su ɗaya da Turawan nan, bari in gaya muku gaskiya. Munafiki ne zai iya munafurtan ku. Yawa, don haka wannan shawara ne kyauta 'yan Nijar. Assalamu alaikum.
Wato jama'a, abin mamaki baya karewa cikin duniyar nan. Dan Allah ku duba kuma ku karanta da idanunku. Wai wannan shahararren ɗan bindiga Bello Turji shi ma ya mayar da mummunan martani game da ƙasar Amurka, cewa yake a shirye suke su ma su kare ƙasar Najeriya da 'yan Najeriya game da irin barazanar da Najeriya take fuskanta ga ƙasar Amurka. Ni wallahi na kasa gane komai. Wai ashe dama kuna son Najeriya? Ashe dama kuna son al'ummar Najeriya da kuke gallaza musu? Ku da ba ku kare 'yan Najeriya ba, ku da kanku ne ke yakar Najeriya, yau ku ne kuke fita ku ce za ku kare ƙasar Najeriya? Kai! Da Allah ku ga min ra'ayin ku a comment section. Ni fa na kasa gane komai. Yanzu ka gane cewa America ta zo ba sani ba sabo, kowa kashewa za ta yi, shine kuma za ku fito ku ce za ku kare Najeriya?
Boom, la famille, yau zai yi magana ne akan CEDEAO. Mabiya na 'yan Nijar da 'yan Najeriya, duk wani mai jin ya da wasu wannan bidiyo naka dai kallo ya koma sama shawo ya ɗauki giwa. Bam! La famille, wai Najeriya tana cikin CEDEAO ko ba cikin CEDEAO? Abin da sani wannan tambaya, kwana 3 da suka wuce shugaban ƙasar America ya yi ma Najeriya barazana kai mata hari. Wannan gaba ta zo daidai da inda ya kamata a ce mun ga CEDEAO ta haito, ta gwada ƙarhinta, ta gwada mazakutarta. Amma sai shiru kake ji. Ko da su hito su yi Allah wadai ga America, ba su hito ba. Ballantana su ce ma America idan ka taɓa Najeriya ka taɓa mu 'yan CEDEAO, amma shiru kake ji. Lokacin da aka ce za a kai ma Nijar hari, ku kusan kwanan zancen. Menene ba su ce ba, menene ba su ce za su yi ba? Amma mi Burkina da Mali mi suka ce? Ku ba mu amsa mu haɗa comment section, ba su yi magana sosai. Star boy! Boom!